السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A yau 23 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 10, shekara ta 2023. Za mu yi darasi na 203 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Za mu tashi sabon babi, shine Kitabul Kusuf. Kitabul Kusuf, littafin wato kusufi, ma'ana abinda Hausa suke ce ma zazzaɓin rana, wato shine ɗaukewar hasken rana da duhunta, yayin da irin wannan yakan faru a cikin ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: كتاب الكسوف.
Na'am, al-mu'allif Imam al-Bukhari yace Kitabul Kusuf. A wata riwayar Karima ta zo da basmala, yace Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabul Kusuf. Ita tarjamar haka take a riwayar Mustamli, al-Mustamli, kuma a waɗansu nusa na littafin maimakon Kitabul Kusuf sai aka ce Abwabul Kusuf, babukan al-Kusuf. Al-Kusuf ma'anarsa wato canji ya zuwa ga duhu, ya zuwa ga baki. Ana cewa kasafa wajhuhu idan fuskar mutum ta yi duhu, ko kasafa haluhu idan halin mutum ya yi duhu. Ana cewa kasafati shamsu idza suwaddat wa dhahaba shu'a'uha, idan rana ta yi duhu, kyallinta, haskenta ya tafi, garjin haskenta ya tafi, to ana cewa kasafati shamsu. An yi saɓani tsakanin al-kusuf wal khusuf, duk ma'anarsu ɗaya ko kuwa ana cewa al-kusuf ga rana, al-khusuf ga wata. Shi al-khusuf ma'anarsa an-nuqsan, tawaya, raguwa. To Alqur'ani dai ya zo da wa khasafa al-qamar, amfani da al-khusuf ga wata. To amma Imam al-Bukhari zai kulla babi akan wannan, amma dai ya kira babin Kitabul Kusuf. Al-kusuf da ma'ana wato abin da ya shafi rana ɗin da wata baki ɗaya, wato canzawar haskensu ya zuwa ga duhu, saboda irin ayoyi daga cikin ayoyin Allah wanda wannan yakan faru, duk an san shi, ana gani a cikin rayuwa. Na'am.
باب الصلاة في كسوف الشمس.
Babu salati fi kusufi shams, yace babin yin sallah a lokacin da aka yi kusufi shams, a lokacin da aka yi wato a kusufi na rana, yayin da rana ta yi kusufi, ma'ana haskenta ya tafi, to yin sallah a wannan lokaci. Bi ma'ana wannan shari'a, wato ita yin sallah a wannan lokacin, ai ta yin sallah a wannan lokaci ba tare da bayyana cewa me hukuncin wannan sallah ba. Wannan muttafaqun ne alaihi cewa ana yin sallah lokacin kusufin shams, lokacin zazzaɓin rana ana yin sallah. Sai dai an yi saɓani akan hukuncin, an yi saɓani a sifar yadda ake sallah. Dangane da hukuncin, mafiya yawan malamai akan cewa sunna ce mu'akkada, Haka Ibn Abdulbar ya yi nassi akan cewa wannan shine mansusin Imam Malik, shine mansusin mazhabar Malik. Sunna ce mai ƙarfi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kuma ya bayyana ta, ya sa an yi kira, an kira jama'a domin su shaide ta. Wanda wannan suna daga cikin dalilai da suke nuna kan cewa sunna ce mai ƙarfi. Daga cikin malamai akwai wanda ya ce ma wajiba ce, kamar yadda al-Imam Abu Awana al-Isfirayini, Yaqub ibn Ishaq, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shi ya tafi akan wajabcinta, kamar yadda ya nassi a haka a cikin littafinsa Mustakhraj na Abi Awana. Haka zalika an ruwaito cewa Imam Malik yana ganin ta kamar matsayinta matsayin sallar Juma'a ne, amma wannan ƙauli ne da aka ruwaito daga Malik, amma ba shine mashhurin mazhaba ba. A mazhaba ita sallar kusufi sunna ce, amma dangane da sifarta to akwai babi da Imam Bukhari zai kulla akan wannan, illa iyaka a nan babin ya takaita akan bayyana cewar ita sallar nan, sallah yayin da aka yi zazzaɓin rana, wato an shar'anta ta a cikin addinin Musulunci. Na'am.
قال حدثنا عمرو بن عون.
Na'am, Amr bin Aun.
قال حدثنا خالد.
Khalid ibn Abdullah al-Wasiti at-Tahan.
عن يونس.
Daga Yunus, shine Yunus ibn Ubayd, ɗaya daga cikin manyan malaman Basra.
عن الحسن.
Daga Al-Hasan, shine Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri.
عن ابي بكر قال.
Daga Abu Bakra, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi.
قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Mun kasance muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فانكسفت الشمس.
Sai rana ta yi kusufi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana jan mayafinsa a ƙasa.
يجر رداءه. حتى دخل المسجد.
Har sai da ya shiga masallaci.
فدخلنا.
Sai mu ma muka shiga.
وصلى بنا ركعتين.
Sai ya mana sallah raka'a biyu.
حتى انجلت الشمس.
Har sai da rana ta waye, rana ta fito, hasken na wato duhun da kusufin ya sa rana ta yi ya kau, ya zamanto rana ta dawo da haskenta.
قال صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الشمس والقمر
Lalle rana da wata
لا ينكسفان لموت أحد.
ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani.
فإذا رأيتموهما
To idan kuka gansu, wato kusufin rana da kusufin wata, in kuka gansu, to ku yi sallah, ku yi addu'a,
فصلوا. وادعوا حتى يكشف ما بكم.
har sai an yaye abin da ke tare da ku. Wannan hadisi ɗaya daga cikin hadisan da suka zo akan tabbatar da salatul kusuf kenan. Sahabbai sama da 20 suka ruwaito salatul kusuf. Imamu Tirmidhi ya ambaci guda 17 a cikin littafinsa Aljami', ya ambaci guda 17, amma adadin sahabbai da suka ruwaito sallar kusufi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sibt ibn al-Ajami ya ambata a sharhinsa na Bukhari at-Talqih, wato nayyifun wa 20, 20 da yan kai. To daga cikin su akwai shi Abu Bakra Nufai ibn al-Harith. A wannan hadisin ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi kusufin rana, sai ya miƙe yana, sai yana ana yi faɗin nan da ta zo, faƙaman nabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana ganin kusufin sai ya miƙe, sai ya miƙe, ya jurru rida'ahu, yana jan mayafinsa. A wata riwayar musta'jilan, yana mai gaggawa. To an bayyana bayanin dalilin gaggawar saboda yana jin tsoron kan cewa ko sa'ar alkiyama ce za ta tashi. Yana jin tsoron kan cewa ko sa'ar alkiyama ce za ta tashi, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari. To a cikin wannan akwai mutum ya ja tufarsa a ƙasa. Kun san jan tufa yana daga cikin abubuwan da wa'id, narko, gargaɗi mai tsanani ya zo a kai, cewa man jarra thawbahu khuyala lam yadkhul aljanna, man jarra thawb la yanzuru Allah ila man jarra thawbahu khuyala. Allah baya kallon wanda yake jan tufarsa domin takama. To amma gashi annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya ja tufarsa. To shine malamai suka yi ittijahi biyu. Ɗaya daga cikin ittijahin shine ittijahin Ibn Hajar, ya ce Wanda ya ja tufarsa sai idan ya yi da nufin takama da jiji da kai, shine Allah ba zai kalle shi ba, saboda taqyidin da ya zo, la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala. Ibn al-Mulaqqin shi kuma ya ce a'a, wanda ya ja tufarsa ba tare da nufin ya ja tufar ba, tunda wannan ya faru ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da nufi ba, saboda gaggawa wajen ya hanzarta don ya shiga masallaci ya yi sallah, shine har ya sa ma bai sanya tufar tasa daidai yadda ya saba sa ba, yadda ya saba sawa ba, har sai ya zamanto yana jan mayafinsa a ƙasa. Saboda haka jan mayafin da ya yi a ƙasa abu ne wanda ya yi min ghairi qasdin, ba tare da nufi ba, wato ba da gangan yayi ba, ba da nufi yayi ba. Wannan tawilin ya fi ƙarfi bisa tawilin farko, kamar yadda Sheikh bin Baz ya ta'aliki a sharhinsa na Fathul Bari. Wannan tawilin ya fi ƙarfi cewa idan mutum ba da niyyar wato tufarsa ta rinka jan ƙasa ya yi ba, bai san ma tufar ta ja ƙasa ba, to wannan laifin ba zai, wannan wa'id ɗin, gargaɗin da aka yi, ba zai hau kansa ba. Amma yana sanai da cewa tufarsa tana jan ƙasa, sai ce a ai shi yana yi ne ba dan takama ba, ba dan girman kai ba, to wannan mahallu khilaf, wannan mahallin saɓani ne. Duk da zai zo mana a cikin Kitabul Libas, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ji ƙarin bayani akan wannan, saboda shi Ibn Hajar yana daga cikin waɗanda suka nuna kan cewa ana ƙayyada wannan da wanda ya yi saboda niyyar takama da jiji da kai da fariya. Amma dai a wannan hadisin, abinda wannan ya nuna, ya nuna kan cewar wanda ya bar tufarsa ta ja ƙasa ba tare da nufi ba, ba tare da ganganta yin haka ba, to shi wannan babu laifi a gare shi. Kuma wannan hadisin abin da ya nuna kenan. To a cikin wannan ya nuna cewar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci ya yi sallah, kuma da ya shiga masallaci ya tara sahabbai, su ma suka shigo tare da shi, wanda ya nuna kan cewa ita sallar kusufi na rana ana yin ta a cikin jam'i ne. Wannan shi ma mahallin ittifaqi ne na malamai cewa kusufi shams ana yin ta a cikin masallaci. Saɓaninsu akan khusuful qamar, akan na dare, akan, afwan, akan na wata. Na wata, Imamu Shafi'i ya ce ita ma a masallaci ake, amma sauran a'imma Malik da Ahmad da Abu Hanifa suka ce a gida ake, kowa ya yi shi shi kadai. Kuma suna cewa daga cikin, har Malik yake cewa bai ga wani wanda yake koyi da shi ba daga cikin malaman Madina wanda yake cewa a zo a yi sallah ta kusufin wata wato a cikin masallaci, sai dai kowa ya yi a gida. To sun fitar da ta'alili cewa wannan saboda tausasawa, saboda fitowa da daddare, wani lokaci kusufin zai zo ya faru a cikin tsakiyar dare, to a fitar da mutane daga cikin gidajensu akwai mashakka. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adarsa ne yana sauƙaƙa ma mutane, yana kawo musu sauƙi da abin, yana kuma barin abin da zai zamanto tsanani a gare su. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itlaqi, ya ambaci rana da wata cewa idan kuka ga kusufinsu, fa idza ra'aytumuhuma, in kun gansu su biyu din, yana komawa ya zuwa ga kusufu shams da kusuful qamar, in kun gansu fa sallu, ku yi sallah. To kuma ya nuna mana yadda ake sallar a na rana, saboda haka sai mu kiyasin na wata a kansa, domin babu abin da ya nuna bambanci a tsakaninsu illa lokacin afkuwar. Taba'an wannan lokacin afkuwarsa da rana ne, wannan lokacin afkuwarsa da daddare ne. Al'aula a tsaya akan yadda yake a cikin sunna, domin hatta ma malamanmu na Saudiya su ma sun tafi akan ɗaya riwayar ta Imam Ahmad wadda take yake tare da Imam Shafi'i, cewa idan aka yi kusufin wata shi ma a yi sallah a cikin jam'i kamar yadda ake yi a sallar kusufin rana. Mu ma nan mun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, idan yayin da abin ya faru. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi sallar ya faɗi wannan magana, inna shamsa wal qamara la yankasifani li mauti ahad. Wato saboda an yada, wato shi kusufin rana wanda ya faru sau ɗaya ya faru a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa mafi rinjayen zance, bisa abin da Ibn al-Qayyim ya rinjayar, sau ɗaya wannan abin ya faru.
Kuma ya faru ne a ranar, sai ya dace da ranar da Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya rasu yana ɗan shekara, yana ɗan wata 17 ko 18, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. An haife shi a bisa yadda Alwaqidi ya faɗa a shekara ta 8 bayan hijira, a cikin watan Dhulhijja. Saboda haka kaga in yayi wata 17 ko yayi wata 18, to kaga zai zamanto an yi kusufin nan a shekara ta 10 bayan hijira, a watan Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, a cikin watan Jumadal Ula. Idan abinda Alwaƙidi ya faɗa na haihuwar shi Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 8 ne bayan hijira lokacin da aka haife shi. Kuma la yab'ud, ba zai, babu mamaki, saboda Muqawqis shine ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Mariya al-Qibtiyya, wanda wannan kyauta ta zo masa ne a shekara ta 7 bayan hijira. Saboda haka babu mamaki kaga shekara ta 7, a shekara ta 8 mahaifiyarsa ta haife shi. Ita Mariya a sadakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba matar aure ba. Ita ta haifa masa Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki da rasuwarsa. To a ran da ya rasu, a ran nan aka yi kusufin shams. Sai mutane suka ce an yi wannan kusufin ne saboda mutuwar Ibrahim, a bisa itikadin jahiliya. Domin a itikadin jahiliya suna cewa idan aka samu kusufi na rana ko na wata, to wannan yana nuni akan mutuwar wani babba daga cikin manyan mutanen al'umma. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saita tunanin sahabbai, ya gyara wannan tunani nasu. Ya ce rana da wata ayoyi ne, ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani, bal ayoyi inda in kun gani sai ku yi sallah, ku yi addu'a. A cikin wannan akwai yin sallah da yin addu'a, kuma da cewar a yi sallah, a yi addu'a har a yayi. Haddin wato ita sallar zuwa a rana ta buɗe ne, domin kamar yadda ya faɗa a nan, ya yi sallah raka'a biyu har sai da rana ta yaye. Ba a faɗi yadda sallah raka'a biyun take ba, amma zai kulla babi, zai zo a cikin babin da zai zo bayansa, hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda shine ya bayyana sifar yadda sallar take. Amma yin sallar, ya yi sallar ne har zuwa rana ta waye. To ta yaya za a yi a san cewa rana ta yaye? Za a rinka kallo ne, za a rinka daga kai ne ana kallo, ana sallah, bayan kuma an ce inna fi salati la shughla? To dan haka ne sai ƙarshen hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasallu wad'u hatta yukshafa ma bikum. Ku yi sallah, ku yi addu'a har sai an yaye abin da ke tare da ku. Cewa majmu'ul amrain, da sallar da addu'ar, za a yi ta yi har sai an yaye. Bi ma'ana idan aka yi sallar, in aka yi sallar aka yi sallama, sai aka ga kusufin bai tafi ba, har yanzu da sauran, har yanzu rana da sauran duhunta, to sai a yi ta addu'a, a yi ta addu'a har sai ta yaye tukuna, dawo haskenta ya dawo. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya yi wannan bayani zai zo akan cewa ana yin huɗuba bayan an yi sallar. Ya nuna kan cewa ko da rana ta buɗe, wannan ba zai hana a yi huɗubar ba, wannan ba zai hana a yi huɗuba ba a bayan buɗewar rana, saboda ita huɗubar tana bin sallar ne. Ba za a ce ai tunda yanzu rana ta buɗe kuma huɗubar tana tare da sallah ba za a yi huɗubar ba. Tunda dai an yi sallar, to sai a yi huɗubar ko da hasken rana ya dawo, a wannan ba zai hana a yi huɗubar ba. To sauran masail ɗin duk za su zo, wannan dai ya taƙaita ne akan yin sallah ɗin, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin, ku yi sallah kuma ku yi addu'a. To ya nuna ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi a lokacin kusuf addu'a, roƙon Allah, kamar yadda shi ma zai ƙulla babi za mu gani nan gaba. Na'am. Babu wata addu'a ta musamman, babu wata addu'a ta musamman. Zai zo babin addu'a ɗin, amma babu wata addu'a ta musamman da ake lokacin kusufin shams, kamar yadda babu wani zikiri na musamman in banda kabbara. At-takbir ya zo, yin kabbara ya zo a lokacin kusufin shams. Na'am.
قال حدثنا شهاب بن عباد.
Na'am.
قال حدثنا إبراهيم بن حميد.
Ibrahim ibn Humayd ibn Abdurrahman ar-Ru'asi.
عن إسماعيل.
Daga Isma'il, shine ibn Abi Khalid.
عن قيس قال:
Daga Qais ibn Abi Hazim.
سمعت
Wannan shine yana daga cikin wanda suhuba ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kuce masa da 'yan kwanaki kaɗan. Yana zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da kwana 4 ya zo Madina, saura kiris ya zama sahabi. Qais ibn Abi Hazim. Na'am.
قال: سمعت أبا مسعود يقول.
Yace naji Abu Mas'ud yana cewa, Abu Mas'ud Uqbah bin Amr al-Badri yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر
haƙiƙa rana da wata
لا ينكسفان لموت أحد من الناس.
ba sa yin kusufi domin mutuwar wani daga cikin mutane,
ولكنهما آيتان من آيات
sai dai ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
فإذا رأيتموهما فاقوموا فصلوا.
To idan kuka gansu, ku miƙe, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah. To wannan sai ya takaita akan kawo magana Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, cewa rana da wata ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani daga cikin mutane. Wannan mutuwar wani ya haɗa komai matsayinsa, komai girmansa, kowaye, sai dai ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Wato yin kusufi ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, a wata riwayar da Allah yake tsoratar da bayinsa da su. Kasancewar su ayoyi, ma'ana wato masu nuni akan kaɗaituwar Allah da ƙudurarsa da girmansa, da kuma wato tsoratarwa akan bayi, akan cewar yanda waɗannan halittu suke da girmansu, amma Allah Maɗaukakin sarki bai ba su iko akan kansu ba, sun tsaya a halin da suke, canji yana zuwa musu, ya nuna kan cewar hadisai ne su, akwai wanda yake da ikon ya canza su, akwai wanda yake da ikon ya canza su. Ba a tsaye suke ba yanda ba sa canzawa, yanda za a ce waɗannan sun zamanto babu kamar su, bal su kansu horarru ne. To don haka waɗanda suke itikadin cewa taurari su ne suke yin tasiri akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa, na samu da rashi, da mulki da rashin mulki, da mulki da ƙwacewar mulki, da ɗaukaka da ƙasƙanci, da fari da yawan ruwa, suke cewa su kamar hadisan da muka karanta wanda suka ce an yi mana ruwa saboda tauraro kaza da ya faɗa waje kaza. Wanda suke da wannan itikadin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata wannan itikadi, ya nuna kan cewa wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Bal rana da wata ma da suka fi taurari, mu a bisa ganinmu sun fi su girma a inda muke gani, duk da a hakikatan ba a haka suke ba. Ba sa ta su rana da wata ba sa tasiri akan abin da yake faruwa, bal su ne suke tasirantuwa da ikon Allah a kansu. Saboda haka tunda su ne suke tasirantuwa da ikon Allah, ta yaushe su kuma za su yi tasiri akan wani abu? Idan su kansu an yi tasiri a kansu, sai a za su yi tasiri akan waninsu? Saboda haka wannan ya nuna kan cewar wato itikadin na jahiliya ɓataccen itikadi ne. To kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiryar da mu akan abin da zai inganta mana fahimtar mu, ya kyautata mana imanin mu da itikadin mu. Kada mu je muna camface camface, kada mu je muna wahami, muna ɗaukan abin da yake ba shi ba ne a matsayin kan cewa shi ne. To a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka gani ku tashi ku yi sallah. To shi ma umarnin da ya zo, ya zo da sigar jam'i ne. To kuma tunda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a aikace sallar ta jam'i ce, to sai a ɗauka hatta na kusufin na wata ma shi ma a cikin jam'i za a yi. Na'am.
قال حدثنا أصبغ.
Asbag ibn al-Faraj al-Misri, shi wannan Asbag yana daga cikin almajiran Malik. Ibn Ma'in yana cewa kana a'lama khalqillahi bi ra'ayi Malik, shine wanda cikin halittar Allah ba wanda ya kai shi sanin ra'ayin Malik. Asbag ibn al-Faraj yana daga cikin malaman Bukhari. Na'am.
قال أخبرني ابن وهب.
Abdullahi ibn Wahab.
قال أخبرني عمرو.
Amr ibn al-Harith al-Misri.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq.
حدثه عن أبي
Ya ba shi labarin wannan hadisin daga babansa, shine Alqasim, ɗaya daga cikin fuqaha'us sab'a.
ابن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya yarda da su.
أنه كان يخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi ya kasance yana ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن الشمس والقمر
Hakika rana da wata
لا يخسفان لموت أحد.
ba sa yin khusufi da mutuwar wani wala rayuwarsa. To kun ganin sai zo da la yakhsifani da khusuf. Yana daga cikin itlaqin khusuf akan mahallin kusuf, wanda ya nuna ana itlaqin sa ga rana, ana itlaqin sa ga wata. Wato hasken su baya tawaya, shine ma'anar khusuf. Harken su baya tawaya saboda mutuwar wani ko rayuwarsa.
ولكنهما آيتان من آيات الله.
Sai dai su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
فإذا رأيتموها.
Fa idza ra'aytumuhuma, kai ataka nusar idza ra'aytumuha.
رأيتموها.
A cikin nusar Sibt ibn al-Ajami ita ma fa idza ra'aytumuha. Ina mai yuniniya? Shikenan, nusa a cikin nusa akwai fa idza ra'aytumuha, idan kuka ganta, to tana komawa ga me? Ayar. Idan kuka ga ayar. A riwayar fa idza ra'aytumuhuma, ga me yake komawa? Kusufin rana da kusufin wata, ba rana da wata ba. In kuka ga kusufin rana da kusufin wata, to abinda kuke nufi kenan, to kun yi hazf, wa hazfu ma yu'lamu jaizun. Wannan bai halatta ba tunda ba a sani ba. Ana shafe abinda aka sani ne. Kamar a ce, kamar ka ce kaifa Zaid, wa fi jawabi kaifa Zaidun kul danif fa Zaid abinna menene fa Zaidun idh urif ko fa Zaidun istughniya anhu idh urif, yayin da aka sani. Amma kai kawai ka ce rana da wata, me ai ba rana, ina kusuf din? A wa hadfu ma yu'lamu jaizu. Abinda aka sani shi ake shafewa, amma wannan ba san shi ba zai iya ɗaukar komai. Wato fa idza ra'aytumuhuma, in kuka gansu, shine kusufu shams da kusuful qamar, fa sallu, ku yi sallah. A wannan riwayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala li hayatihi, ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ko saboda rayuwarsa. Itikadin jahiliya akan mutuwa ne, ba akan rayuwa ba. To me hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci rayuwa? Ibn Hajar ya ce hikimar shine kan cewar koda wato a wani zai ɗauka akan cewar kamar yanda wato suke mutuwar take faruwa, kusufi yake faruwa saboda mutuwar wani, ai zama wani ma zai iya cewa bari mu kiyasin rayuwar ma mu ce in an haifi wani ne shine kusufi, in an haifi wani babba, to ran da aka haifi wani babba to kusufi, a ran da aka yi kusufi to saboda wanda aka haifa wani babban mutum ne. Kamar waɗanda za ka ji suna cewa wanda aka haife shi, irin da itikadi ne na jahiliya iri-iri. To kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata wannan itikadi a cikin wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن محمد.
Na'am, Abdullahi ibn Muhammad al-Musnadi.
قال حدثنا هاشم بن القاسم.
Hashim ibn al-Qasim Abu Nadr.
قال حدثنا شيبان.
Shayban ibn Abdurrahman al-Nahawi Abu Muawiya.
عن زياد بن علاقة.
Daga Ziyad ibn Ilaqa.
عن المغيرة بن شعبة.
Daga Mughira, al-Mughira ibn Shu'ba, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال: كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يوم مات إبراهيم.
Ranar da Ibrahim ya rasu.
فقال الناس:
Sai mutane suka ce:
كسفت الشمس لموت إبراهيم.
Rana ta yi kusufi ne saboda mutuwar Ibrahim.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الشمس والقمر
La haƙiƙa rana da wata
لا ينكسفان لموت أحد.
Ba.
Ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani wala saboda rayuwarsa.
ولا لحياته. فإذا رأيتم فصلوا
Idan kuka gani, ku yi sallah, ku roƙi Allah. To kun ga wannan ya nuna mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kai na gaskiyar al'amari, kan cewa al'amarinsa gaskiya ne. Idan da wani ne baduni, mutane ɗansa ya rasu aka rinka yaɗawa, ai rana ma ta san da mutuwar ɗansa, sai ya soma shafa ƙirjinsa a cewa eh, ko ba haka ba? Irin masu ma wanda ma ba su samu ba suna ƙirƙirowa su ce an yi. Amma dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawar da wannan itikadi daga cikin zukatan mutane, ya ce ko kaɗan ba sa kusufi, rana da wata ba sa kusufi saboda mutuwar wani ko saboda rayuwarsa, sai dai ayoyi ne daga cikin idan kuka gani ku yi sallah. Kaga sai rabin su da itikadi na sahihi. To haka mutum ya kamata, kada son zuciya ya sanya shi ya take gaskiya, ya faɗa abu wanda yake ganin wannan shi zai kawo masa ɗaukaka. Ɗaukaka Allah ne kaɗai yake kawo ta. Ɗaukaka Allah ne kaɗai yake kawo ta. Duk kuma ran da mutum ya ɗauki ya nemi, wato duk ran da mutum ya nemi ɗaukaka da jiji da kai, to shi kuma Allah sai ya ƙasƙantar da shi. Kamar yadda mai ya zo a hadisin qudsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce jiji da kai ɗaukaka mayafina ne, duk wanda ya yi jayayya da ni a ciki sai na kaskanta, wato zan kaskantar da shi sannan in jefa shi cikin wutar jahannama. Saboda haka ka bar ɗaukaka Allah ya baka, kuma hanyar samun ɗaukaka kaskantar da kai. Man tawaba lillah rafa'ahu Allah, wanda duk ya kaskantar da kansa saboda Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Ka duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, tare da kan cewar da yawa daga cikinsu ba su da wani asali wanda za a ce na ɗaukaka ne. Akwai da yawa daga cikinsu wanda suke bayi ne, ‘yantar da su aka yi. Akwai wanda suke ƙananan yara ne, amma ga baki ɗaya duniya har yanzu su ake ambato, sun zamanto su ne taurari da su ake shirya. To saboda sun zamanto na Allah sirfan, sai Allah ya ɗaukaka su. Amma wanda suka yi hankolan samun ɗaukaka, su yi su yi su yi, mutane su ce ba sa yi, ba kuma yadda za ka yi da su. Na'am.
باب الصدقة في الكسوف.
Na'am, babul sadaqati fil kusuf, babin yin sadaka lokacin kusuf. Wato nan Bukhari zai ambata mana ƙarin abin da ake so a yi lokacin kusuf, yin sadaka. Abin da yasa ake son yin sadaka saboda shi kusuf aya ce da take sanya razani, da take tsoratarwa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya razana, ya ɗauka zuwan sa'ar alkiyama ne. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake tsoratarwa akan kusuf shine idan sa'ar alkiyama ta kusa, kusufi zai yawa. Kuma aya ce da take nuna kan cewar waɗannan halittu waɗanda suke Allah ya hore su, to su kansu suna ƙarƙashin ikon Allah. To ina kuma kai da baka taka kara ka karya ba? Idan rana da wata Allah zai ƙwace hasken su lokaci guda, babu wani wanda yake da ikon ya dawo musu da wannan hasken. To ina kuma kai gare ka, ƙanƙantaccen bawa wanda baka saka baka kai komai ba? To wannan zai sa ka ji tsoron wato girman Allah jalla wa'ala. To shi kuwa abin da yake sanya jin tsoron Allah, abin da yake kawo wa na tsoratarwa, abin da yake duk wani abu wanda yake zai zo na tsoratarwa nau'i ne na ibtila'i, nau'i ne na bala'i. To kuma daga cikin abin da yake kawar da bala'i sadaka. Daga cikin abin da yake kawar da bala'i sadaka ce. To shi yasa sai daga cikin abubuwan da ake yi lokacin da kusufi ya faru, wato a yi sadaka, yin umarni da a yi sadaka kuma a yi ta ɗin a aikace. To shine Bukhari ya ƙulla wannan babi akan cewa daga cikin abubuwan da ake yi a lokacin kusufi shine as-sadaqa. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Na'am, Abdullahi ibn Maslama al-Qa'nabi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham ibn Urwa.
عن أبيه.
Abin mamaki, wannan A cikin nushar Sibt ibn al-Ajami babu wannan babin, ya tsallake shi, ya fada a cikin nusharsa. Kwarai, wannan hadisin ya fada a cikin nushar Sibt ibn al-Ajami. Na'am. Eh, ba magana yau ne, a'a, ko da ke za ta iya yiwuwa. Kawo mu gani Yasir. Eh, akwai shi. To akwai ishara ga cewa a wata nushar babu shi. Ai shine ma'anar yuniniya, sai kana karanta ta kana karanta hashiya bayan kai ma baka yi. Eh, babu ishara a kanta. Na'am. Na'am. A nushar Sibt ibn al-Ajami an samu faduwar wannan hadisi. Na'am.
عن أبيه عن عائشة.
Daga Hisham ibn Urwa, daga babansa, daga Aisha, annaha qalat, tace:
خسفت الشمس من عهد رسول الله.
Rana ta yi husufi, wato haskenta ya ragu, ya tawaya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da mutane.
فقام.
Sai ya tsaya.
فأطال القيام.
Ya tsawaita tsayuwa.
ثم ركع.
Sannan ya yi ruku'u.
فأطال الركوع.
Ya tsawaita ruku'u.
ثم قام.
Sannan ya miƙe.
فأطال القيام.
Ya tsawaita tsayuwa.
وهو دون القيام الأول.
Alhali yana koma bayan tsayuwar farko.
ثم ركع.
Sannan ya yi ruku'u.
فأطال الركوع.
Ya tsawaita ruku'u.
وهو دون الركوع الأول.
Alhali shi yana koma bayan ruku'in farko.
ثم سجد.
Sannan ya yi sujada.
فأطال السجود.
Sai ya tsawaita sujada.
ثم فعل في الركعة الثانية كما فعل في الأولى.
Sai Sannan ya aikata a cikin raka'a ta biyu kwatankwacin abin da ya aikata a raka'a farko.
ثم انصرف.
Sannan ya fita daga sallah, ya yi sallama.
وقد انجلت الشمس.
Alhali rana ta waye, haskenta ya dawo.
وخطب الناس.
Sai ya ma mutane huɗu ba.
فحمد الله.
Sai ya yabo ga Allah.
وأثنى عليه.
Ya yi kirarin ban girma a gare shi.
ثم قال: إن الشمس والقمر
Sannan ya ce: Lallai rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah.
آيتان من آيات لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته.
Ba sa wato husuftuwa, ba sa zamantuwa husufi ya kama su saboda mutuwar wani wala saboda rayuwarsa.
فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله.
To idan kuka ga wannan, ku roƙi Allah, ku yi kabbara, ku yi sallah, ku yi sadaka.
وكبروا. وصلوا. وتصدقوا. ثم قال: يا أمة محمد.
Sannan ya ce: Ya ku al'ummar Muhammad,
والله ما من أحد أغير من الله.
Na rantse da Allah, babu wani, babu ɗaya da ya fi Allah kishi.
أن يزني عبده.
Shi ne wato bawansa ya yi zina.
أو تزني أمته.
Ko kuma kuyangarsa ta yi zina.
يا أمة محمد.
Ya ku al'ummar Muhammad,
والله لو تعلمون ما أعلم.
Na rantse da Allah, da kuna sanin abin da nake sani, Da kun yi dariya kaɗan, Da kun yi kuka da yawa.
لضحكتم قليلا. ولبكيتم كثيرا.
To kun ga a cikin wannan hadisin akwai amfani da husuf, khasafati shams maimakon kasafat, wanda ya nuna ana amfani da kalmomin biyu ga rana, ana amfani da su ga wata. To wannan hadisin Aisha kenan, tana ɗaya daga cikin sahabbai da suka ruwaito wannan, da suka ruwaito sallar kusufi, kuma waɗanda suka ruwaito daga gare ta da shi Urwa da riwayar ɗansa Hisham. Haka zalika da Urwa ya ruwaito da riwayar almajirinsa Ibn Shihab Zuhri, malamin Malik. Haka zalika Amra ita ma ta ruwaito, kuma a cikin ruwayoyin nasu akwai ƙare-ƙare da waɗansu sun faɗa, waɗansu ba su faɗa ba. Za mu gani kuma mu tambihi a kansu a cikin wannan babi insha Allah. To a ciki akwai bayyana sifar yadda sallar ta kasance, cewa raka'a biyu ɗin nan da ta zo a dunkule a hadisin Abu Bakra, Aisha ta fassala cewa raka'a biyu ɗin ya miƙe, ya yi tsayuwa, ya tsaya, ya tsawaita tsayuwa. A wata riwayar an ce ya karanta kusan Suratul Baqara da tsayuwa wanda ya karanta kamar kusan Suratul Baqara. Sannan ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'u, sannan ya ɗago, da ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, kamar yadda za mu gani. Sannan ya sake ƙira'a, ya karanta Fatiha, ya sake karanta sura, Kamar suratu Ali Imran. Ya tsawaita wannan tsayuwar ta biyu, amma bata kai tsayuwar farko ba. Sannan ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'u, sannan ya ɗago, sannan ya yi sujada. Wannan ɗagowar da ya yi ba ambata kan cewa ya tsawaita tsayuwar ba kafin ya sujada a hadisin Aisha. Amma a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As zai zo, duk da yake Buhari bai ambace shi ba, amma yanda ya zo a cikin Sunan Nasa'i da Sahih Ibn Khuzaima, wannan tsayuwar ita ma ya ɗan tsawaita ta, sai dai koma bayan tsayuwar da ya yi a yayin da ya karatu. To sannan ya sujada a nan bata ya tsawaita sujada, amma zama tsakanin sujadar bata ambata ko ya tsawaita shi ba. Amma a riwayar Abdullahi bin Amr bin al-As ambata cewa shi ma wannan zaman ya tsawaita shi. Sannan ya yi sujada ta biyu, shi ma ya tsawaita, sannan ya kawo raka'a ta biyu. To wannan shine sifar sallar kusuf: raka'a biyu da ruku'u huɗu da sujada huɗu. A raka'a farko ai ruku'u biyu da tsayuwa biyu. Wannan tsayuwar da ake yi, kowace ɗaya daga ciki in mutum ya same ta, ya samu wannan raka'a. Kama alal misali, ka zo baka samu ruku'un farko ba, sai ruku'u na biyu ka samu, to ka samu wannan raka'a. Saboda haka idan liman yayi sallama ba za ka rama wannan, ka samu wannan raka'a. Ba za ka tashi ka ce za ka rama wannan raka'ar dan da baka samu ruku'unta na farko ba. Kamar yadda idan ka zo ka sami ruku'u na ka samu tsayuwa ta biyu a raka'a ta biyu, to ka samu wannan raka'a ta biyu. In liman yayi sallama sai ka tashi sai ka kawo raka'a ɗaya da ka rasa da ruku'unta guda biyu. Amma an fahimta ai, kowanne ruku'u zai sanya ka samun, kowanne ruku'u zai saka ka samu raka'a, zai saka ka samu raka'ar. In baka samu ruku'un guda biyu ba, shine baka samu raka'ar ba. To sannan a sifar karatun zai ƙayyadu ne da halin wato kusufin. Za a tsawaita karatun gwargwadon yanda yayin da aka yi sallama rana ta buɗe. Saboda haka babu laifi a yi istidlali da abin da malaman lissafin falaki suke faɗa na kan cewa a wuri kaza idan aka yi kusufi minti kaza zai yi ko awa kaza zai yi. Limamai sai su kula da wannan, kamar yadda suke kula da lokacin sallah a cikin agogo, sai su rinka kula da irin abin da wannan ilimin falaki zai faɗa. Malamai sun yarda, sun amince wani ya ɗaya daga cikin ilimin taurari da shari'a ta yarda da shi. Shari'a ta yarda da wannan sanin lokacin kusuf, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa kusufin rana ba a yin sa sai daren 20, sai rana 28 ko rana 29, sai a ƙarshen wata lokacin da wata yake ɓuya. A tsakiyar wata ko a farkon wata ba a kusuf. Wannan malaman ilimin hai'a ya nuna tunda Allah ne ya tsara yadda abin yake faruwa, kuma shi yasa ake iya sanin za a yi kusufi lokaci kaza ko lokaci kaza. Saboda haka ayar ba a faruwarsa baraɓa ba ne bagtatan, ayar a cikin nuna ƙudura Allah akan sallada ma rana da wata abin da wato yake sanya musu tilas su canza tsarinsu, su canza ɗabi'arsu daga wanda yake shine mahaliccinsu. To a nan ayar take. Saboda haka in aka san cewar husufin alal misali minti 30 ne, to sai liman ya tsaya ya duba ya gani in zai yi sallah raka'a biyu da ruku'u huɗu, wace irin sura zai karanta? Tunda an ruwaito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wata riwayar, duk da yake akwai magana akan ingancinta, cewa ya karanta suratul Ankabut ko suratul Rum a raka'a farko, a kuma raka'a ta biyu ya karanta suratul Yasin. To amma wannan riwayar ta ci karo da wanda aka ce ya karanta suratul, ya tsaya ya karanta suratul Baqara ko au nahwaha. To sannan bayan ya yi sallama rana ta riga ta buɗe, sai ya tashi ya huɗuba. To yin huɗuba, kamar yadda Imam Bukhari zai kulla babu, yana ɗaya daga cikin sunnonin yin sallar kusuf, kamar yadda ake huɗuba bayan sallar Idi Haka ake huɗuba bayan sallar kusuf. Kamar yadda ake huɗuba bayan sallar roƙon ruwa, haka ake huɗuba bayan sallar kusuf, bayan yin sallar kusufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga Aisha tace sai ya yabo ga Allah, ya kirarin ban girma, wanda zai nuna wannan huɗuba ce, saɓani yanda malaman Malikiya da suka ce ba a huɗuba sai dai kawai ai wa'azi. Amma uslubin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin huɗuba shine Aisha ta ambata a nan, fahamidallaha wa athna alaihi. Ya zo ma kuma a cikin wata riwayar da ƙarin wa shahida annahu Abdullahi wa rasuluhu, annahu Abdullahi wa rasuluhu, kamar yadda ya zo a hadisin Samurata bin Jundub. To a ciki ya faɗi wannan abin da ya zo a cikin da muka yi ta ambata shi, cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ko saboda rayuwarsa. Yace idan kuka ga wannan, to kun ga sai ga wannan shine shahidin da ya kawo. Fad'ullaha, ku yi addu'a, wa kabbiru, ku yi kabbara, wa sallu, ku yi sallah, wa tasaddaqu, abubuwa guda huɗu. To shine ya ambaci hadda sadaka. To hikimar ambaton sadaka a nan, kamar yadda muka ambata, saboda sadaka tana ije bala'i. Kuma wannan ayar aya ce ta tsoratarwa, tsoratarwa da za ta sanya mutane a ji tsoron afkuwar bala'i, afkuwar wani ibtila'i daga Allah. To sadaka kuwa ita ce take ije bala'i. Da akwai wani abu wanda yake riga kaddara, to da addu'a ce. To in aka haɗu kuma da sadaka, saboda ita kuma sadaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sadaqatu sirr tudfi'u ghadabar rabb. Sadakar da aka yi ta a ɓoye tana buce wato fushin Allah, tana buce abin da yake jawo fushin Allah a cikin al'umma. Yasa jama'a mu yawaita sadaka, kuma kada mutum ka wulaƙanta sadaka komai kankantarta, komai kankantarta. Sahabbai ana ce musu si sadaka da rabin dabino, dabino guda ɗaya ka raba biyu ka ba mu wani, ana ce masa sahabbai su wannan. Amma mu kar mu raina mu ce haba, me aka yi da dabino guda ɗaya? In kama da yan dabinai ma guda uku, sai ka ce to haba, ai wannan gara na cinye kayana, maimakon me dabino ɗaya zai masa. To rabi ma ana yin sadaka da shi. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, domin yayin da zukata suka ji tsoro, to ya dace a yi wa'azi da gargaɗi. Kuma a wajen gargaɗin sai ya ce ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Muhammad, wanda ya nuna mai wa'azi idan ya tashi yin wa'azi kada ya faɗi abin da zai nuna girmansa da matsayinsa. Bai ce ya ummati ba, ya ku al'ummata, saboda yana makamin ban tsoro ne, makamin da yake buƙatar tawalu'u da kaskantar da kai, sai ce ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Muhammad. Saboda haka idan mutum zai yi wa'azi, bai dace ya ce ya ku almajirai na, ya ku mahalarta taro na. Kada ya haka ya nuna kansa. Ina ma laifin ya ce ya ku almajiran wannan makaranta, ya ku mahalarta wannan masallaci, ko makamantan irin wannan, wanda yake zai zamanto ya fitar da kansa a ciki. Kada ya nuna kan cewa shi shine ko shi wani abu ne. Wannan darasi ne daga cikin wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya kai shi kishi ya ga bawansa ko kuyangarsa tana zina, ya ga bawansa yana zina ko kuyangarsa tana zina. Kana da bawa ya je yana yin zinace-zinace, ko kana da kuyanga ta je tana zinace-zinace, kowa zai yi kishin wannan. To Allah ya fi wannan kishi, wanda ya nuna wato tsananin da ke cikin zina wajen ƙiyayya ga Allah jalla wa'ala. Alfasha ce da Allah baya santa, wadda shi yasa kuma Allah Maɗaukakin sarki yake gaggauta uquba akan wanda ya aikata ta. Daga cikin uqubar Allah Maɗaukakin sarki yake kawo cututtuka waɗanda mutane da ba a sani ba, musamman yayin da ya zamanto kan cewa sun mayar da ita abin ado, sun mayar da ita abin ado. Kamar yadda aka ce a waɗansu manatik suna yin wannan wai wajen biki sai a fita daji. Amma yanzu ai 'yan ta'addanci sun hana su, amma da ba sa tsoron Allah sai su fita daji su kwana ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, maza da mata a cikin daji. Saboda haka komai zai iya faruwa a lokacin. To irin wannan bayyana saƙo da bayyana zinace-zinace yana daga cikin abin da yake kawo fushin Allah. To kun ga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan ayyukan alfasha ya ware wannan da ambato.
Sannan ya gargaɗi akan abin da zai sanya wato a ji tsoron Allah, ya ce da kuna sanin abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Za mu samu karanta hadisi ɗaya, babu masail a ciki. Na'am.
باب النداء بالصلاة الجامعة في الكسوف.
Babin yin kira da cewa as-salatu jami'a a cikin kusuf. Wato idan kusufi ya faru, ba a kiran sallah, ba a iqama, sai dai a zo a ƙofar masallatai ko kuma a cikin, ko kuma mu yanzu a nan a cikin loudspeaker. A cikin tafan fiqh suna cewa a ƙofar masallatai ake faɗa, a ce as-salatu jami'a, wato sallah ta wato mu haɗu a cikin sallah, ai sallah ma'abuciyar jama'a, wato ana kiran ku ku haɗu domin ai sallah. Shine ma'ana as-salatu jami'a, a taru dan ai sallah, shi ake faɗa maimakon ai kiran sallah. Na'am.
قال حدثنا إسحاق.
Ishaq ibn Rahuya, waɗansu sun ce Alkausaji ne. Na'am.
قال أخبرنا يحيى بن صالح.
Yahya ibn Salih.
قال حدثنا معاوية.
Muawiyah ibn Sallam. Na'am.
ابن أبي سلمة.
Ibn Abi Sallam Al-Habashi Ad-Dimashqi. Na'am. Yace
حدثنا يحيى بن أبي كثير.
Yahya ibn Abi Kathir At-Ta'i.
قال أخبرني أبو سلمة بن عبد
Yace Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri ya gaya mun
الزهري. عن عبد الله بن عمرو
daga Abdullahi bin Amr, Abdullahi bin Amr bin al-As.
رضي الله عنه قال:
Allah ya yarda da su. Kun ga to wannan shine na biyar kenan. Mun ga hadisan sahabbai guda huɗu na farko, ga na Aisha na biyar, ga yanzu shine na shida cikin wanda suka rawaito hadisin kusuf. Na'am.
لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin da rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi kira.
نودي. إن الصلاة جامعة.
Inna salata jami'a. To ka gani, ko ka ce as-salatu jami'a, ko as-salata jami'a, ko as-salatu jami'a, ko as-salata jami'a. Sifo wato fuskoki guda biyar duk riwaya ta zo da su. Ma'ana ta dai shine kan cewar wato ku zo zuwa ga sallah halin kasance, ku halarto sallah halin kasancewarta mai tattaro ku, wato sallar da ake, ku zo zuwa ga sallah da ake haɗuwa domin a yi ta. Amma ba a kiran sallah, sai dai a san a yi a loudspeaker. Ya nuna kan cewa yin haka sunna ne. Saboda haka ba ta hanyar text ake sanar da cewa za a yi sallar abin nan ba, ba kuma a sa a WhatsApp group ba, Durusul Furqan, a faɗa a ce to yau za a yi sallar kusufi ƙarfe kaza. Sai dai a ce as-salatu jami'a. Amma wannan bai nuna kan cewa wai bai halatta ai ba. Za a iya sawa idan alal misali an sanar cewa za a yi kusufi na rana ko kusufi na wata zai faru a garin Kano daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, to babu laifi a sanar a cikin group cewa idan kusufi ya zo za a yi sallar kusufi a masallacin Alfurkan ko a masallacin kaza. Saboda haka sai mutane su saurara, kuma ana tsammanin afkuwar kusufi ƙarfe kaza za a fara sallar. To lokacin idan lokacin yayi, to ba za a ce ai an yi sanarwa a group ba ko an yi sanarwa a Facebook. A lokacin sai a as-salatu jami'a, a faɗa a loudspeaker, sai mutane a zo a yi. Wannan yin haka sunna ne kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.